To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Arewa a Farka. Shirin da ke zama kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. An kirkiro da wannan shiri ne don wayar da kan al'umma Arewa da kuma ba da shawarwari akan yadda za a gudu tare a tsira tare akan matsalolin da suka addabi wannan yanki na arewacin Najeriya. Alhaji Musa Kurra Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarorin Najeriya, shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri da ke zama kai tsaye a kowace Litinin. A cikin shirin kai tsaye na tare da Alhaji Mustapha Ali, wanda ɗan kasuwa ne daga jihar Borno, Najeriya, da za mu duba wasu matsaloli da suka yi ma arewacin Najeriya katutu da ma ƙasar baki ɗaya. Alhaji Mustapha Ali, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri. To Alhaji, kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba za mu kalli matsalar tsaro. Kana gani cikin 'yan makonnin nan yadda matsalar tsaro ta ɗauki wani sabon salo, musamman a jihar Sokoto da jihar Neja da kuma jihar Borno. Me kake ganin har yanzu ne ba a yi ba da ya sa har yanzu aka gaza magance wannan matsalar tsaro da kullum take ɗaukar sabon salo?
Jama'a, assalamu alaikum. Shi matsalar tsaro yau muna cikinta Indiya Borno ne yau shekara tun 2009 to date, ya zo ya koma, ya zo ya koma. Abin da ya kamata gwamnati ta yi ko kuwa ta kula ta tsaya ta yi a kai gaskiya, a kula da yaran da ake tasowa. Tunanin yara ɗin yana tafiya da wani hanya daban ne. Yara ya kamata su koma makaranta, su koma sana'a. Idan ba a samu wa yara sana'a da kuma harkar ilimi ba, gaskiya yaran da suke tasowa ba su da ƙwarjin da za su tsaya da ƙafansu. Ya kamata gwamnati ta yi tsantsan ta ga cewa yara sun shiga makaranta, an taimaka musu, sun samu horo daga makaranta. Kuma ba lalle sai gwamnati ba, mu mutane haka 'yan kasuwa da iyaye da kowa, kowa ya tashi ya kula da ƙannen shi da marayu da kowa ya iya ƙarfin shi a ga magance wannan abu. Ba wai lalle za mu zanna mu zuba hannu gaba ɗaya ma gwamnati ba ne ba. Mu da muka tashi matasa da muka ga yara haka a unguwa, ya kamata mu dinga zama muna musu kamar nasiha.
Amma Alhaji, idan ka lura, matsalar tsaron nan kusan ita ta haddasa lalacewa abubuwa baki ɗaya da har yasa yaran ga suna gararan ba kan titi, ba su da makoma.
Kamar tattali.
Mene ne kake ganin ba a yi ba yasa har yanzu aka gaza magance matsalar tsaro da ke addaban Najeriya? Abin yana zama kamar wani wasan kwaikwayo.
Haka ne.
Kana bibiya a jihar Neja a wannan satin, masallaci ba na sallah ta biyar biyar kamar salawat, masallacin Juma'a 'yan bindiga suka auka suka kwashe mutane. Me kake ganin jihar Borno ga yana har yanzu maganar ta Boko Haram da aka fara tun daga shekara 2009 har yanzu tana nan? Ko satin na ga sojoji sun ce sun samu kashe kusan kimanin 20 da wani abu na 'yan Boko Haram. Mene ne ba a yi ba tun daga jihar Borno da arewacin Najeriya baki ɗaya kaga har yanzu wannan matsalar tsaro suna tafiya?
Gaskiya a sake tunani wani hanya daban. Me hanya ɗin? A samu wanda suka san aiki ɗin, a samu ƙwararru, a ba su aiki, a ce me ya kamata a yi. Ba haka kawai za a dinga shiga ba ne kullum. Kullum abun yana canjawa ne, yana ɗaukar sabon salo. Amma aka samu masana, ai za su ba da cewa ai wannan zuwa wannan, ai wannan zuwa wannan, ai wannan zuwa wannan, daki daki. Za mu iya mu samu matsala ɗin Allah yadda. Da roƙon Allah ne ana yi, amma dai gwamnati ɗin ta tashi da duba mene take buƙata. Ai ba za ka tsaya ka ce kullum a ce za a fuskanci matsalar tsaro, eh za a fuskanci ta, to me ya kawo ta kuma me zai kashe ta? Sai an ɗauko ta, don baka da me ake cewa ne plan, ba zai taɓa tafiya ba. Ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba su waye suka san wannan aikin ne, su waye ya kamata su yi wannan aikin ne. Ba kullum ba ne za a dinga cewa soja ne kawai zai dinga aikin nan ba ko a jaka, a'a, ta ilimi me za ya kamata a yi a shawo kan wannan abun, ta wani ɓangare kuma za a iya ɓullo mata. Ya kamata gwamnati ta lura da su waye ne ya kamata a ba da su yi research, su samu diddigin abun, a samu matsala a kashe shi. Amma kullum wani salo ya fito, wannan ya shiga, wannan ya fito, wannan ya shiga, ba a jin daɗi gaskiya.
To Alhaji, kai ka fito daga jihar Borno. A arewacin Najeriya kamar ana maganar matsalar tsaro, ko ana so ko ba a so, sai an sa jihar Borno ita ce ta ɗaya. Saboda Me kake gani cikin unguwa ana faɗi ga abin da ya kamata gwamnati ta yi ba ta yi ba, ko ga abin da al'umma gari goyon bayan da ya kamata su ba gwamnati ba su ba da ba, ko ga abin da masu ruwa da tsaki attajirai da ya kamata su yi a cikin Maiduguri da kake zagayawa, da kake jin jama'a daga ƙasa suna haɗi, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da shawara in za a magance matsalar tsaron nan sai an kira kowane ɓangare, abin da Bature ke cewa both parties. Menene kake jin jama'a na faɗi sai an yi shi sannan za a ga an magance wannan matsalar tsaron?
Ni ina gani abin da ya kamata a duba a matsalan Borno inda zai kawo solution. Fi sabilillahi, harkan yara ba aiki, wannan akwai matsala. Matasa ba sa samun aiki. Kullum su yi wanka su fito zana bakin titi. Ya kamata yara su koma makaranta su samu aikin yi.
Ya zama an samu matasa masu ilimi.
Masu ilimi. Na biyu kuma a samu su masana'anta, ko ta kwamfuta nan ne ko ta irin kamfanuka ne, su fara aiki ko da ɗaya ne, ko ɗan kasuwa ne manya-manya. Ba wai kullum ba ne magana titi da gidaje, a'a, magana masana'anta. Yaro zai fita ya je zai nemi aiki ba zai samu ba. Kullum in ya bacci ya tashi bai san ma abin da zai ci ba, me zai gaya ba shi bai sani ba. In ya je aiki ya ce ba aiki. Kaga yana ka tunanin wani mutum. Bature ya ce devil abu na idle man is a devil workshop. Ya kamata a samu ma yara aiki.
To kamar na ji a jihar Borno akwai cibiya da aka yi ta masana'anta wadda lokacin Kashim Shettima, lokacin da yake gwamna a jihar Borno, ya gina wannan cibiya, amma na samu rahoto cewa an bar ta mutu ta lalace. Me wani kira gare ka shi gwamna Zulum, ko me yasa kake ganin an bar wannan cibiya ta kirkire-kirkire da masana'anta da kasuwanci ta lalace a jihar Borno da ake kukan matasa sai dai su tuka keke napep kawai?
To, shi gwamnati ya kamata ya tsaya ya duba cewa kowane ɓangaren da kana yake akwai wani ɓangare da ya kamata ka shi ma ya taɓa. Fi sabila ya yi tunani cewa ya kamata akwai wurare da yawa da ya kamata a tayar su yi aiki. Muna da kamfani kamfani kamar tun lokacin Muhammad Goni. Yanzu yawanci ba sa aiki. Kaga yanzu an kawo mana power plant, muna da wuta. At least ana samun wuta kaɗan kaɗan. Kaga kamfani
Amma a cikin birnin Maiduguri kawai wuta take ko kuwa har da sauran
A kai Maiduguri ne, cikin birnin Maiduguri akwai wuta.
Cikin birni kawai.
Alhamdulillah akwai wuta.
To sauran ƙananan hukumomi da garuruwa?
Sauran ƙananan hukumomi yawanci suna samun da street light ne, an ja samun street light ne yawanci. Yawanci street light ne ake kaiwa, shine wutan Amma wutar lantarki wannan gaskiya is very hard su samu.
Amma dai wutar lantarki a
Ko da ke ta sauran Borno na suna da shi, ta su Biu, su Kwaya Kusar, su Shani, su wannan suna da wuta. Amma su ta nan Borno wannan gaskiya wutar su ba san inda suke samu ba. Amma in dai an samu matsala a Najeriya yanzu, wai a cikin Borno yawanci matsalar wallahi tallahi rashin aiki. Wallahi rashin aiki ne.
To ita wannan katuwar cibiya da shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gina, me ke matsayinta da na samu rahoto cikakke cewa ta mutu ta lalace ba abin da ake cikinta?
To wannan inda kake faɗa masana'antar, me sunan masana'antar ne?
Cibiya ce wadda aka gina ta wadda ta koyar da sana'o'i da kirkire, tana nan cikin birnin Maiduguri.
Innovation and Rehabilitation Center.
Eh.
Ina je wajen opposite university ne, an fara aiki a gurin ai. Ina ji an kawo su sun fara aiki a gurin. An fara su robobi, su buta, su sakan, su meme wannan ba. Yawanci an fara a gurin yanzu.
To
An fara ɗan wani sun shigo yan kasuwa, ina ji sun fara ɗan aiki a gurin yanzu haka. An samu yan wanda sun sa ɗan jari a gurin suna wannan aiki ɗin.
To ka kawo cewa bai kamata a yi tsaya kan gwamnati ba kawai, musamman kan maganar samun ayyukan yi. A jihar Borno akwai mashahuran 'yan kasuwa waɗanda suna na irin su Muhammad Indimi da sauransu waɗanda suka shara. Wanda kira kake ko wani me ya kamata ka ga sun yi na ganin an magance wannan matsala ta rashin aiki ga matasa a jihar Borno da
Ya kamata yanzu haka a Borno in na gaya maka masana'antun da suke aiki private haka da
Amma 'yan small scale ko 'yan ƙanana ko
'Yan ƙanana ɗin ma mana. Ah, yanzu a ce maka ana yin sabulu a Maiduguri, ana yin omo a Maiduguri, eh? Ana maka toothpaste, ana maka wayannan, ai duk aiki ne. Karkare na aiki. Ko mutane 10, 20 suna samun factory suna ka kama wani waje, mutane 20 wannan mata da yara a garin zai kai 30. Ma sai da sayarwa kuma fa kayan da yake siyowa fa duk yana ci gaba. Kar a rena ko da kaɗan ne a yi shi. Wannan yanayin kaɗan, wannan ka duba su Ibadan, su Kano mana, ko da kaɗan ana yi, wannan yanayin sabulu, wannan yanayin takalma, wannan yanayin abin nan robobi, ka gana tafiya.
Ko da frame frame ɗin nan da ake yin design ɗin da ake yi, kaga duk yana tafiya. To ya kamata matasan mu a dinga koya musu wannan ɗin sosai. A dinga innovation nasu, a dinga ana wayar da su. Su je wani gari a koyar musu, zo su yi a state namu. Su je wani gari a at least one month ko abin nan one year training zai kawo, za ka zo ka yi state naka. Mutane 10 sun yi, gobe za su yi 20. Ko wayannan kayan mu muke amfani da su a gari. Kaga an samu ci gaba.
To Alhaji, mu dawo babban maudu'in da muke kai, mun ɗan saki layi kaɗan. Wannan matsala ta tsaro tana nan a jihar Neja, tana nan a Katsina, tana nan a Sokoto, a Zamfara, duka tana nan a Kebbi. Ka kawo batun cewa a kawo ƙwararru. Banda wannan, da ko wani kiran da kake da shi da kake ganin sai an ƙara yin wa'annan abubuwa sannan za a iya yin maganin wannan matsala?
Eto, sosai ma.
Kamar da me da me?
Yauwa. Ka san yanzu gaskiya arewa, wallahi ba magana wasa ba. Magana ilimi wannan ma sai an tashi an tsaya.
Da ko wani abin da ka gani da idon ka ne?
Eh, sosai ma.
Kamar me?
Misali, yanzu in ce maka ka ce Zamfara, Sokoto ko kuwa North West ko har na Borno ɗin gaba ɗayan mu. Fi sabilillah, yanzu ka je ka cire na factory da suke aiki guda nawa za ka samu?
Manyan ma'aikatu.
Eh, manyan ma'aikatu guda nawa za ka samu? Ka faɗi kashin kanka gaskiyar magana. To gwamnoni kuma ba wai kullum titi ne da asibiti da meme ba.
Da flyover.
Da flyover ba shi ba ne magana da. Za ka je ka kawo ƙasashen waje, ka zo ka ba shi guri, ka siya shares na state government, ka sa 30% ko 25%, su ga 70 su zuba ko 60 da wani abu su zuba. Kamar yadda aka yi su Olam. Akwai kamfani da yawa, ga kamfanin China wannan ka yanzu an ce mana an kawo abun nan gold refinery an yi a Lagos, mutane arewa suna surutu. Me yasa za su yi surutu? Me yasa mu ba za mu kawo ba?
To ai shugaban kasa ke da hanyar ikon yi
Ba wani shugaban kasa, gwamna yana da ikon yi. Gwamna da kai da baka state naka ba za ka invest ba.
To amma kamar wannan babban
Yanzu a ce maka muna North East Development Commission, kuɗi ne muke da shi ai. Me ya kamata ka zanna kai? Ku ne za ku yi tunanin ai. Ha, shugaban kasa ya kawo Lagos. Shi yake kar ku ya a Zamfara ko kar ku ya Kaduna. Yanzu an yi Olam a Kaduna, laifi ne? Su Dangote da suna yi refinery na fertilizer.
To amma akwai korafi da mutanen arewa suke da shi ga wannan matata ta zinari da aka yi a jihar Lagos.
Yawwa.
Ai ma akwai hukumar da ake cewa Federal Character. Hukumar da ke kula da raba daidai ta ƙasa da Hausa. Ya kamata a ce duk inda abu yake to a kawo shi wurin.
Haka ne.
Dangote ya kai matatan man fetur a jihar Lagos saboda can ne tafi cancanta.
Haka ne.
To amma ina ne aka fi samun zinari? A Najeriya an ce a Zamfara.
A Zamfara, eh.
To kaga wannan matata ta zinari ya kamata a ce Zamfara take da.
Haka ne. To an yi a Lagos, ba za a Zamfara ba kuma? Daga ɗaya za a kawai?
Ta aiwar da shugaban ta kasa
Inda kai din masu din yanzu yi musu ya zama disadvantage ai. Sai sun sayar da gurin za su kai in suna na Zamfara kuma me yasa ba za a yi ba?
Yanzu dai kana zargin gwamnoninmu da rashin mai da hankali.
Gwamnonin ya kamata su dage su yi. Su dage su yi. Suna ji sun yi conference za su yi magana duk wayannan ma'aikatan da kuma wasu power plant sun yi, duk gwamnonin ya kamata su yi su yi. Yanzu ka je ka yi shugaban kasa zai yi yunkurin cewa yana ba su kuɗi. Zai ce maka ai na ba gwamnoni kuɗi, na ƙara musu. Mun yadda ya ƙara musu kuɗi. To me suka yi da kuɗi?
Ba gwamnan da ke kukan bai da kuɗi.
To ka gani? Me yasa ba to a duniya me ne farkon abu? Ai kana da kuɗi za ka yi abu. Akwai wani constitution ko wani dokar ya hana ka in ai wannan state ba za ka yi wannan state ba ne? Ai babu shi. Ka je ƙasashen waje ka yi yawo yadda kake tafiya hutu haka. Ka je za ka samu. Akwai kamfanin da yawa wanda ya azube. Za ka je ko China wannan yanzu suna gudun su zo ma. Kana ba su 30%, 25% za su maka komai a garin ka. Kuma a ɗauki ma'aikata. Kuma a canja musu tunanin su, a ba su wannan ilimi a kai. Me yasa ba za su yi wannan ba?
Wato Alhaji, maganar matsalar tsaron nan na ji ka ɗora nauyin baki ɗaya kan gwamnoni da kuma rashin sana'o'i.
Eh.
Kana ganin an samar da wadatattun sana'o'i ga matasa, matsalar tsaron za ta mutu da kanta?
Eh mana, ai rashin yi ne. Ya yaro baya komai. Tunanin shi ai ya ce maka mutum ya je ai devolution ne, ai ko kani ka gida ya kamata ka samar wani abu. Ka sa shi yana abubuwa. Ka sa shi is engageable.
To amma Alhaji, kamar masu kashe-kashen mutanen nan waɗanda ke zuwa su yi kidnapping mutane su kwashe su tafi. Ana ganin mafi yawanci an fi ɗora ga Fulani. A ce sun kwashe sun koma cikin daji. Ba a gani kila dai a'a An dai bari ba tsaron ƙasa ya lalace ne, ba ɓangaren aikin yi ba ne ya lalace a ƙasa.
Me ya ƙwadar tsaron ƙasan? Misali, ai a ce Fulani herdsmen ko a ce Fulani bandit, Fulani wannan, ai ma laifi ne.
Kamar yaya?
Yawwa. Yanzu ba yaren da ba mutum kirki ba, ba yaren da ba mu munafiki ai.
To ina ga Alhaji, kusan abokin tattaunawa mu ya riga ya shigo, bari mu dan huje hutun takaitaccen lokaci, mu shigo da shi sai mu ci gaba da tattaunawa. Shirin Arewa a Farka ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu, muna dawowa. To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Arewa a Farka, shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Iyatawa, ni ke gabatar da wannan shiri. Shirin Arewa a Farka an kirkiro shi ne don wayar da kan al'umma Arewa da kuma ba da shawarwari akan matsalolin da suka addabi wannan yanki. Alhaji Musa Kurra Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon Kaduna Najeriya, shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri. Kai tsaye kuma baƙonmu na biyu ya shigo, wato Sheikh Muhajjadin Alfalaki daga birnin Kano. Shehi, muna maka barka da sauka daga birnin Kano.
Barka ka dai, Malam Yahaya.
To madalla. To Alhaji Mustapha Ali, kafin mu tai hutun rabin lokaci, ka kawo cewa kusan dukkan waɗannan matsaloli na yankin arewacin Najeriya, musamman ma rashin tsaro da rashin ayyukan yi, kamar gwamnoni ne suke da alhakin wannan abu. Me yasa ka ɗauki wannan matsayar?
Eh to, isa maganar farko na faɗa, shi gwamnatin tarayya da kuma state government da local government. To all state government da kake gani akwai funding da state government take ba su. Kuma Tinubu ya ɗinka, president ya ba su kuɗi ba ƙarami ba. Me ya kamata su yi da kuɗi? Me ya kamata, me yake damun kowane state? Kuma an baka power da duk abin da ya kamata kai ka zantar kowa ya yi. To me yasa ba su yi abin da ya kamata ba? Shi federal government shi kuma iya ƙarfin shi ta sama abin da sun zanna su za su yi ma kowane state. Amma dai a ƙasan gaske da aka ba da kashi 60 ko kashi 70 ma state government ake bayarwa. Su ne ya kamata zana su ga me ya kamata a state. Kuma yawancin ka duba state namu yanzu, youths ba aiki ne. Ba su nema musu aiki ba. Ba wai aiki na salary ba. Aikin kamfanonuka ba su buɗe ba. Yanzu kuma kaiwa ya waye. Yanzu kana shiga intanet za ka samu kamfani da yawa wanda za ka ba da jarinka. A cikin 100 ka ba da 20 su kawo 80. A cikin 100 ka ba da 30 su kawo 70. A cikin 100 ka ba da 40 su kawo 80. Wani ma ba ruwan shi, za ka samar hanya, ka ba shi fili, ka ba shi, zai kawo maka komi ya zuba maka state naka, ya ɗauki yaranka. Nan da shekara 10, 20 yara sun koyi sana'a. Akwai hanyar da ya fi wannan sauƙi?
Wato an daina An daina batun bakin aikin gwamnati a zo a ba da albashi ko wani abu.
To me yasa ba su yi wannan ba? Wannan ba shi ba ne.
Yara su zama productive.
Productive, productive. Kuma a dinga program, a ɗauki yaran mu sun yi makaranta, a kai su scholarship. Su je su koyi shekara 1, 2, su koyi sana'a, su zo su yi a gari.
To Sheikh, bari in dawo gare ka. Wannan ne karon farko da ka halarci wannan shiri da ake ce ma Arewa a Farka. Muna tattauna duka kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Muna duba matsalar tsaro da rashin aikin yi da matasa da kuma tsadar kayayyakin noma. Bari mu fara da matsalar tsaro da rashin aikin yi. Kai me kake ganin ya jawo har yanzu a yankin arewacin Najeriya an gaza a yi maganin wannan matsalar tsaro, sannan kuma an gaza samar da ayyuka ga matasa da shekara aru-aru ake magana kai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam, ya kamar yadda ka yi bayani, wannan shine karo na farko da na shiga wannan shirin na Arewa Mu Farka. Amma ma program da ake ta yi kan maganar tsaro mun daɗe muna yi, kuma muna ba da shawarwari, muna janyo hankalin ita kanta gwamnatin, tun daga kan matakin shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa har 'yan majalisu, talakawan ma. Magana abin da ya fi a game da matsalar tsaro, ba za a ce gwamnoni suna da laifi 50% nasu, to amma fa ba za a ɗora musu laifi gabaki ɗaya ba. Lillahi wa rasuli, magana ta gaskiya, suna da nasu laifin da kuma irin gudunmawar da za su bayar, amma fa dole ba za su yi wannan abu ba, dole sai da ƙarfin ita gwamnatin tarayya. Ba kawai yaya kuɗi da aka tura musu shi zai zamana ya janyo ya maganin abun ba kawai.
Saboda dole idan an tura musu kuɗi, to dole gwamnatin tarayya ita kuma ita take da ƙarfin makamai da ƙarfin soja da 'yan sanda da duk Jami'an tsaro nata ne.
Jami'an tsaro duka nata ne.
Ita za ta ba da wannan ƙarfin goyon bayan da sa ido a kai. To sai zamana ta watsar da abin. Wanda daidai gwargwado, for experience zama da nai koya, na san wasu daga cikin gwamnoni na Najeriya, sun san ni, na san su, ina da alaƙa Ina magana da su, kuma wasu da yawa na tashi takanas daga jiha ta na tafi har jihar su, musamman jihohin da abin ya shafa akan matsalar tsaron nan.
Kana magana da su kai tsaye.
Mun tattauna da su, na sun fahimce ni, na fahimce su akan maganar tsaron nan. To don haka dama
To shehi, ka ɗauko batu mai muhimmanci, ka san da ko wanda ba protocol, ka je ka zanna da mutanen nan. Kuma kila tambayoyin da talakawa wanda ba su iya ganin su kullum suke faɗi a cikin unguwanni, teburin mai shayi, wajen mai masa, wajen mai kosai suna.
Gaskiya ne.
Da ka je kun yi maganar nan, me yasa kake ganin sun gaza yin wannan matsala, magance wannan matsala ta rashin tsaro a jihohi?
Matsala ta rashin tsaro ai shine bayanin da na yi maka. Ta fi ƙarfinsu. Akwai gwamnonin da da yawa abin nan ba sa so, don sai ka zauna da su za ka sani. To amma me gaba fa da gabanta. Ai bayanin da na riga na ma kenan. Dole gwamnatin tarayya sai ta fara yaƙi da abin da kishi da abin. Ko gwamna yana ra'ayin wannan abin, idan yau gwamnatin tarayya za ta zo batta ra'ayin abin, za ta murƙushe abin a duk jihar da take so kuwa. To da haka idan an tura wa gwamna kuɗi ko an abu, to fa jami'an tsaron nan kuma gwamnatin tarayya ita take da su fa. Ita ce za ta sa ido a kai. Babu wani gwamna da gwamnatin tarayya za ta sa a gaba ta matsawa akan cewar ga kuɗi nan, ga sojoji mun turo, ga duk wani jami'an tsaro nan mun turo akan abin da yake faruwa a jihar ka. A je a yaƙi abin, wani gwamna ya ce ba zai ba, bai isa ba. To amma me idan aka ce su kuma ɓangaren aikin yi da abu da sakacin su, wannan na yadda, saboda shi ma for experience da na yi da yawa za ka ga gwamnoni da yawa ana samun investor da za su zo. Ni yanzu akwai gwamnan da investor ɗin da suka zo jasa suke so Masu zuba jari suka zo jasa suke so za su ba shi fili, ba su fili ko su siya ko ba su kyauta, ya amince musu za su investor, za su yi da suka ce za su ɗau 'yan iya jiharsa mutum 10,000.
Masu zuba jari.
Wannan na san gwamnan da ni aka yi, na je wajen sa suka zo da wannan magana, har na ba shawarar na ce a yi, amma tun da ya dinga musu yawo da hankali suka yi tafiyarsu. To kaga ɓangaren an ce aikin yi, sai kaga gaba ɗaya ba wannan ne a gaban su ba. Sun fi abin da yake a gaban su, su yi hanyoyi, su yi titina, abin da za a zo a gani. Wani ma komai ɗin ba sai ƙarya taraka su da jiniyoyi ana waye. Kuma gwamnoni suna da hanyar da za su yi wa duk wani ɗan jihar su a ce babu wanda bai da aikin yi. Wannan suna da shi. Amma matsalar tsaro, magana ta Allah, ba za a alakanta musu abin ba, ya fi ƙarfinsu. Ta akwai gwamnonin da ba sa so, kuma akwai gwamnonin da suna kai motion ɗin akan ya za a yi matsalar tsaro. Dole ya ci gwamnatin tarayya wani abu ne a ranta, ko kuma wani abu ne dai wanda hankalinta bai karkato kai ba, ko kuma tana da wani abu da take shiryawa, Allahu ya alama dai.
Bayanan ka haɗe su guda biyu kafin mu zo kan maganar zuba jari.
To.
Kana ganin sabon nau'in matsalar tsaro a jihar Neja da jihar Sokoto ɗan tsakanin irin mutanen da ake kashewa. Ko wannan satin a jihar Neja har masallacin Juma'a aka je aka ɗebo mutane. Ba wai masallaci na cikin unguwa ba ko na wajen gari. Shehi, wani irin sakaci ne? Idan gwamnatin tarayya ne, ina ta gaza? Idan ta jiha ce, ina matsalar take? A ce har masallacin Juma'a ake zuwa a ɗebi mutane kamar wata kasuwar daji.
Inda gwamnatin tarayya ta tun farko farkon abun nan mun zo mun yi bayani ga duk jama'ar da suke kallon mu suka san fuska, mun sha yin bayani akan tun so mu so mun abun nan a fatake shi aka zauna aka yi sakaci, wanda duk ba shi ma da tunanin ya shiga wannan harkar ya zo ya shiga saboda ya ga gwamnati babu wani mataki da ta ɗauka. Da tun farkon yi an take abin, da bai kai har wannan abin ya zama yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Sai dai kullum abin da masu ɗaukar nauyin abin su ma nan gaba abin fa sai ya zo ya shafe su, dan Allah ba zai bar bayan sa ana musu haka ba. To ita inda gwamnatin jiha suka gaza, inda gwamnatin jiha suka gaza da farko farkon abin ya fara, suna da hanyoyin da za su yi. Akwai 'yan bangar da yawa da suka zo suka sa kansu wanda suna da training, ma ba su da training za a iya ba su training. Idan an ba su training a haɗa su da jami'an tsaro, A zo a ɗau mataki kan abin. To gwamnonin jihohi sai suka yi wannan sakacin, sai suke ganin kai abin sun tura shi ga federal ko kuma suna ɗaukan abin wasa. To gashi ya zo ya zama bala'in da duk wanda ka gani yau a cikin ƙasar nan, kowa in ya sallama ya sa sakata ya shiga gidansa a ɗarɗa yake, ba shi da wani garanti a rayuwarsa zai fito lafiya. Kowa kaga ya shiga, idan hanya ka fito, idan ya zamana ma da a cikin daji ko abu ake kawo mutane, kana cikin gidanka ma yanzu baka tsira ba, za a iya zuwa a ɗauke ka a tafi da kai.
Wato mutum ko ya shiga cikin gida ƙarshen
Ai ko yana gidansa bai da natsuwa. Duk wanda kaga ya shiga gidansa yau, duk wanda kaga ya shiga gidansa yau, kawai yayi addu'a ne ya shiga, amma bai da garanti. Iya komai zai iya faruwa da rayuwarsa. Yau ran ɗan adam ya zama ba komai ba, kuma an yi sakaci. Amma dai har yanzu abin da muke faɗa, abin nan bai fi ƙarfin gwamnati ba, illa iyakaci kawai gwamnati ta yi sakaci, sai dai inda wani shiri da take akan abin, amma bai fi ƙarfin gwamnati ba.
Allah ya sa su mahukuntan sun ji, kuma Allah ya sa a ɗauki wa'annan shawarwari. Alhaji Mustapha, bari mu je maudu'in na biyu, shine tsadar kayayyakin noma. A waccan shekara da ta wuce, ko in ce waccan gwamnatin da shugaba Buhari, rahoton da muka samu manoma sun yi kuɗi, amma kuma 'yan ƙasa an ce sun sha fama da yunwa. Wannan gwamnatin kuma an ce an buɗe boda, an shigo da shinkafa, an shigo da masara daga ƙasashen waje, abinci ya karye, amma manoma da yawa sun ce noma ba riba. Wane irin yanayi ne Najeriya ta tsinci kanta?
To, abin da ke faruwa, maganar noma, lokacin Buhari sun yi program, Anchor Borrowers da waye waye su farmers, rice farmers, ana ba da kuɗi, ana yi, ana yi. An kuma rufe boda gaba ɗaya. Abu me ya kawo tsadan? Wannan noman idan aka yi, kamfanin da suke producing ɗin nan duk nan za su je su siya kayan. Idan aka siya kaya zai tashi. To manomi kayan ya tsada zai samu kuɗi. Yanzu kuma wannan gwamnatin da ta zo ta ƙi ta kula da wannan duk ayyuka ɗin, ta ce ta buɗe boda a kawo abinci. Duk wannan kamfanin da suke siyan kaya a gida sun fara zuwa ƙasashen waje siya kaya. Ka gane magana? To kayan da manomi ya yi ba mai siya yawanci. Duk yadda za a yi, idan ka kai kaya kasuwa, idan ba siye ta ba, sauka za ta yi. Nema ita take kawo tsadan kaya. Wa yake siyan kayan?
Buƙatar da ke da kwai ta kaya.
Yawwa! Amma duk inda kaya a kasuwa, wanda zai siya na kamfani, mutum ɗaya kamfani abin da zai siya, ina duk gari ba sai siya ba. Akwai kamfanonukan da suke siyan kaya yanzu, duk yawanci a ƙasashen suke kawo. Ko alkama ne, ko masara ne, ko shinkafa ne, suna importing nashi. Bambancin da aka samu kenan. Shine aka samu saukin kaya a kasuwa. Shine na manoma sun yi noma, in ya kawo kasuwa ba zai ci riba ba. Amma kuma kayan noman yana nan a tsadan shi na da. Har ma ya ƙara ma. Kamar su taki wani yanzu ya yi multiple ma. Ya kamata gwamnati ta sake duba kan wayannan kayan noman. Kayan noman da ya yi musu tsada. Amma abinci kuma yara.
To Sheikh, bari in dawo gare ka. Shin zaren lissafi ne ya tsinke ko ina aka samu matsala? Ya kamata kila ko a ce suna tafiya kai da kai. Idan buhun masara zai yi 40,000, kila a ce buhun taki yana nan 20,000. To amma yanzu sai abin ya reshe ya juye da mujiya, sai ka ji buhun taki ya kai 70,000, shi kuma buhun masara duk girman shi sai ka ji an ce 30,000. In kuma ya tsada ka ji an ce yunwa. Ina za mu ɗauka shi?
To, shi harkar tsadar kayan gona ko rayuwa da i tsada haka, manoma kusan shekara 2 kaf ɗinsu kuka suke yi. Idan sun noma asara suke yi. A duba da kaga kamar a gwamnatin baya da ta shuɗe ta mara shugaban ƙasa Buhari, shi kaga da yake yana ɗaya daga cikin ajandarsa harkar noma. Wanda da yawa ma sai a gwamnatinsa mutane da yawa suka san menene ma darajar nomar, waɗanda ma ba aikinsu ba suka dinga shiga suna noma, takin bai yi tsada haka ba. To amma kuma kaga da bambanci da shi ta yanzu wannan sabuwar gwamnatin akan harkar noma da sauransu. Manoma suna ta kuka, suna ta ihu, kayan abincin in sun kai kasuwa ya karye. Amma kuma gashi in sun je siyo taki wasu yanzu ma gabaki ɗaya noman ma wasu gaba ɗaya sun fice daga kai, ba sa riga ba sa yi. Iyakaci komai dai abu da yake faruwa, ita gwamnati ita take da haƙƙi. Ta san ya za ta yi ta karya wannan taki, Idan ta karya taki, ya zamana kowanne manomi zai iya cire kuɗinsa ya siya, kuma idan ya kai kasuwa har ya samu riba. Sannan an bar kamfanoni ko kuma wasu daga wasu ƙasashe suna zuwa, suna iya zuwa suna can zuwa da kuɗinsu na can, su zo su canja da kuɗinmu na nan. Idan sun canza, su zo su siyi kayan, ko nawa aka ce za a siyan masa da kaya za a siya masa. Shi kuma takin nan a nan Najeriya ake siyan sa, dole manomi ya je ya siye shi nan Najeriya. Su kuma wannan suna zuwa su siya, idan sun sai kayan su karya musu su zo su siya. Ba kuma takin suke siya, manomi zai zo ya noma, wasu za su zo ko kamfani ko abu su karyan mar su siyi wannan daga gurinsu. To kaga wannan gwamnati ita ce wanda za ta daidaita abin. Su kuma manoman su ma duk abin da za su yi su dinga jin tsoron Allah.
Amma Sheikh, kamar jihohi, ana iya cewa noman nan dai a Najeriya jihohin arewacin Najeriya ne kawai yake. Wane irin tsari ya kamata su gwamnoni su yi, kila ko su yi takin su raba manoma? Ina ganin a matakin jiha ana cewa ana rabon taki kowace shekara. Amma ga rahoto da muke bibiya mu sai mu ga kawai duk wanda ke 'yan jam'iyya, kamar kana da katin jam'iyyar APC za ka iya samun wannan katin. In baka ciki, me ya jawo wannan matsala?
Ni abin da nake
Noman nan kila dai duka kowa na cin abinci.
Kowa.
Ba sai ɗan APC ba, sai ɗan sabuwar jam'iyya ADC ba. Mece ce shawararka?
To ni abin da nake gani ya a ce wai bari za a siyi, gwamnoni za su siya taki su raba manoma, wannan gaba ɗaya siyasa ne, kuma ba a ɗau layi mai ɗorewa ba, kuma wannan wani interest ɗinsu ne ko son zuciyarsa. Duk gwamna za ka ga idan aka ce zai yi, kai ba gwamna, ciyaman, wannan kamsila, idan aka ce zai yi rabo, wayanda ba suka walta masa a siyasa na jikinsa su zai bawa.
To ba al'umma ake wakilta ba.
Idan ma yana son Wannan al'umma, idan ma ana son faɗaɗa abin, to shine za ka gan ka ba na jikinka ka ce je ba mutum kaza, shi ma fa in ya tafi masoyansa zai ba waɗanda suke yan jam'iyya. Amma ba gata ba ne ba. Yau malaya ba gata ba ne ba a cewa na zauna gida kawai za a dinga baka kuɗi kana kasha, ba ai ma gata ba kuma ba a so ka ba. Amma yau gwamnoni za su iya siya, idan suka iya siye su, gwamnati ta karya shi, in ta karya shi kowanne manomi a ce ga guri can an buɗe showroom showroom na sai da wannan taki. Ɗan APC ne kai, ɗan wacce jam'iyya ne, ɗan ma ba maganar jam'iyya, abu ne na talaka. Tunda yau aka ce Allah ya baka, to fa babu maganar jam'iyya, kowa ya zama naka, mahaukaci da mai hankali din naka ne, kuma sai Allah ya tambaye ka haƙƙinsu, ba Allah zai tambaye ka ɗan jam'iyya ba ne ba. To da haka idan suka buɗe showroom aka ce gashi an karya shi ana sai da shi, to kowa zai je siya, ba a ma san waye ba. Amma ba gata ne ba, ko ni ba na goya ba haka wai a ce za a raba shi. In aka ce za a raba, to in siyasa za a raba, amma aka buɗe abu ne a kasuwa kowa ya je ya siya yafi.
Amma Sheikh, Rahoton da muka samu kusan shekara 2 da suka wuce zuwa yanzu, da yawa mutane sun tsama hannunsa daga noma saboda sun ce babu riba.
Ai dole. Ai dole ala ya ko ni na yi ta.
Ka yi asara kai ma.
Ta gaske na asara ta wata miliyan 40 a noma wallahi.
To me ka hanga, ina muka dosa in a ce mutane suna cire hannunsa daga noma?
Ba dole a cire ba ala ya, in dai za ka zo ka noma abu mala ya, tsakanin taki, tsakanin wahalar da kai, tsakanin waye da kai, ka zo siyarwa, ka ma rasa mai siyan, ko kuma in ka zo ka siya a wulakance, ko kuma sai dai ka ba kamfanuwa lokacin da suka ga dama su dinga tsinka ma kuɗin ka su baka.
Kwaso amfanin.
Ka zo gaba ɗaya guwa noma da zaka zo ka zo ka kashe miliyan 10, miliyan 20 kai noma, ba ma maganar riba ba. Akwai kayan da idan ka noma su yau a ƙasar nan ka kashe miliyan 10 a noman nan, ko miliyan 2 ba ka sai da su ba. Ba dole ka tsame ba. Wacce harka ce a duniya da zaka shige ta ai labai kai asara kuma ka koma ta? Ai ba mai shiga, ba zai shige ta ba. Dole dai mataki za a ɗauka na takin nan. Idan taki ya Eh, idan taki kare da kayan noma, to sai a ga ya za a daidaita farashin, a saita farashi.
Sauran kayayyakin noma.
Amma ya koma yau barkono nan, barkono da yake 100,000, dan mun ci misali, barkono da yake naira 200,000, 300 har 400 ya je, yau gashi nan 50,000 buhu.
To wannan ya ba ma gwamnati za a ci abinci ya yi sauƙi.
Wanne ya ba eh to ai ba gwamnati mai tai da abinci ya sauƙi, Allah ne ya kawo. Gwamnati ta ɗau mataki akan karya abinci mai tai.
Alhaji Mustapha, me za ka kara kan
Alhaji mai tai.
Abin da nake zan kara kai abu guda ɗaya ne. Lokacin da kaya da ya sauka, manoma suka kawo kaya, da gwamnati abin take yi tana reservoir, za ta siya kaya ne da daraja ta ajiye. Duk akwai silo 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 da ake kawo kaya. Gwamnati tana reservoir, za ta cire kuɗi ta yi ta siya kaya don kar manoma su yi asara gobe su yi wannan sana'a. In ka manoman ne samu riba, gobe zai noma. Kai kuma ka je ka ajiye kaya, In kamfani ta nema za ka ce to ku kawo kuɗi ga kaya kaya. Gwamnati shiga tsakani, ba yi wannan ba.
Ba a yi ba.
Kaga daga kai asara ka gobe ba za ka yi noma
ba. Ba ko shi ne.
To da fatan mahukunta sun ji. Sheikh, maudu'inmu na ƙarshe shine, ka san siyasa, kamar yadda marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bana cewa siyasa ta fi sallah da dai wuta, wato ku malamai kowa na ɗaukar.
Gaskiya kowa na ɗaukar sa ɗin saka.
Eh, zaɓe na shekarar 2027 ya taho. An buɗe filin zaɓe. Yan siyasa kowa suna can suna shiri. Mu dai damuwar mu dama al'umman yankin mu san ina aka dosa a ƙasar nan. Me za ka ce game da buɗe share fage ko buɗe filin daga na zaɓen shekarar 2027? Wani saƙo za ka aike ma al'umma?
To, saƙon da zan aike al'umma, ga 'yan siyasa na yanzu sun bazo, wanda baya zuwa ƙauyensu zai zo, wanda baya zuwa garinsu zai zo, wanda ma bai san da komai naku ba zai zo, wanda kuka riga kuka ɗora kuka tura mota ta tashi, Shi ma yanzu zai dawo.
Shi ma zai dawo.
Zai zo muku da kalamai ya lallaɓa ku, ku daɗa tura shi, idan kun tura shi ya daɗa tafiya sai sanda kuka daɗa ganinsa, in ma kuma ya gama buƙata da ku ba ruwanku da ku. To ni dai shawarar da zan riga in bayar ga talakawa, duk da dai yau talakawan Najeriya ai ba sa ma buƙatar shawara, don su practical suka, to ai aikace suka gani. Yau ci gabanta ko bayanta, ai sun gani in gaba aka ci ko baya.
Kamar mai ci gaban ƙasa ko
Ai talakan Najeriya bai buƙatar ya ji shawara. Da haka baya buƙatar shawara, ai jiki magayi, jiki magayi.
Sheikh, akwai lokacin da za a ce wayar da kai ba a buƙatar wayar da kai.
Wani wayar da musu da kai za ka yi nan yan Najeriya? Ai wayar da kai ai practical ne. Ka san shi malaya akwai abun da za a zo a A zo a taima nasiya, wani kar kai kaza kaza ne, in kai kaza, in ka ji wancan wuta ce a kunna kana taɓa da zafi, ai baka taɓa ba.
Ra'ayin aini.
Sai kuma kawai na ɗauke ka yi na kai ka cikin ta kawai na cilla ka.
Ka taɓa.
Kai gaba sai na zo ne ma nasiya, na dana ce da kai wannan fa wuta ce da zafi a cikin cilla ka fa ne ka gani. To za ka ai ya rage gare ka in ka ganta ka guje ta ko ka Jiki magayi.
Shehi, ka kawo wata magana da kace jiki magayi. Kai mu ƙarin bayani. Kai mu ƙarin bayani game da wannan jiki.
To duk waye a ƙasan nan, waye a ƙasan nan, ɗaiɗaiku 90% wanda ba wahala suke sha ba, 90%.
Kana nufin zaɓen shekarar 2023 da aka yi tun daga sama har ƙasa zaɓen tumun dare aka yi, ko dai me kake ne da jiki magayi?
To abin da nake nufi da jiki magayi, abin da nake nufi da jiki magayi, a gaskiya kwalliya bata biya sabulu ba ake cewa komai.
Bata biya kuɗin sabulu.
Dan an sha wahala gaskiya.
Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Gaskiya abubuwa da yawa sun tashi, an shiga masifu, an shiga tsadar rayuwa, an shiga mace-macen aure saboda yunwa da talauci, an shiga ma aure-auren ma ba a yi.
Abota ta lalace saboda bashi.
Su na guda nawa ma bursin ta cika, mutane sun ci bashi.
Ko abokan ka ba su ari kuɗin ka bane.
Ka gani, bursin ta cika saboda mutane sun ci, mutane sun sassai da gidajensu. Yau mutane sun zo ma sun bar gwamnati duk abin da za ta yi ta yi, ya za abin da za su ci yau in sun fita su samu abin da za su ci.
Wato ba ma ƙarfin sa ido kan gwamnati ma an
Ga tsadar sun ajiye mata abin da za ta yi ta je ta yi. Ya za a bar su su zauna lafiya, su samu kwanciyar hankali, tsaro ya samu, su samu magani a asibiti, su samu abin da za su ci i sauƙi. Ai yanzu su talaka yanzu abin da suke buƙata kenan.
To ba ƙarfin ma da za a sa ido gwamnati, za a sa mata ido.
Wannan fa sun gaza. Me ruwan yanzu duk talaka da gwamnati? Ai kawai da za ta yi ma wannan ta tafi ta yi ta sha'anin ta, shi yanzu aka yake su ya samu abin da zai ci, ya samu lafiyar da zai rayu, ya samu ruwan shan da zai rayu shi talaka. In yi wannan gwamnati duk abin da za ta yi ta je ta yi abin da ta ga dama.
To shai na ga wani ɗan takara na wata babban jam'iyya adawa ya ce zai dawo da tallafin man fetur. Ko kana nufin dai a koma a gidan jiya?
To, gidan jiya.
To inda aka baro ɗin.
To shi yanzu wannan janye tallafin man da aka yi, wani ci gaba ya kawo? Me aka amfana talaka? Me ya amfane shi? Ban sani ba, ko ka sani sai ka faɗa. Da aka janye tallafin man fetur, ga sauƙin da aka samu, ga kaza da aka faɗi kai.
To ai an ce za a Ne na san an ce za a zuba ɓangaren ilimi, a zuba ɓangaren tsaro, a zuba ɓangaren asibiti.
To ina ilimin? Ina yake ilimin? Kai ka gani me aka zuba? Faɗi. Ban sani ba, kai ɗan jarida ne ko?
Kusan duk wata fa ana tattara wajen tiriliyan 2 ko da
Duk wata ko ma tiriliyan nawa ake ji ya faɗi abin da aka jere na tallafin man fetur, me ka gani? Kai faɗa min. Dan haka duk ana magana tsiraru ne suke amfana da tallafin mai. Ai yanzu da aka cire, yaron da yake ciki ma ashe yana morar tallafin man nan.
Yaron da yake ciki yanzu sai da ya shiga masifa cire tallafin man fetur.
To amma fa masana sun gwada cewa tallafin nan bai mai duwa.
Masanan wa? Masanan son zuciyarsu?
Na ga tsohon sarki shugaban tsohon gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Sanusi Lamido Sanusi tun da daɗewa ya gwada kuɗin da ake kashewa wajen biyan tallafin nan sun yi yawa.
Fahimtarsa ce, fahimtarsa ce, ba za a hana mutum fahimtarsa ba. Amma shi dai talaka bai ga amfani haka ba. In dan shi aka yi yau ko ƙura aka duk talaka Najeriya za su ce a dawo da tallafin man fetur. Kuma akwai waɗanda da yawa ni na ji wanda da yawa suka ja su zaɓa Atiku saboda ya faɗa haka.
Saboda ya ce
sai da ya ce zai dawo da tallafin man fetur, munna suke, wasu kuma addu'a suke mar. Da haka idan an zo an ce an cire tallafin man fetur, shi dai talaka bai ga amfanin wannan ba. Ko da ita wannan gwamnati da ta cire ta ga amfaninsa, to shi ba talaka bai gani ba. Sai dai a zo a wayan masa da kai ya ga dalilai ko abubuwa, wannan kuɗi me ake da su. Ai kaga shi wannan kamar ɗan takara Atiku Abubakar ya ce a fito a bayani me ake da wannan kuɗin. Kaga an fito an bashi wata gamsasshiyar hujja.
A to kai ba ka gani ba a ƙasa shi.
To kai ka gani, ni ba gani ba.
To sai an ganka a ce ba a ga.
A'a, duk cewa ni ban gani ba.
To Alhaji Mustapha Ali, ka ji bayanan Sheikh Muhajirina game da wannan babban zaɓe na shekarar 2023. Wani sako gare ka ga al'umma arewacin Najeriya? Lokaci ya riga ya harare mu.
Eh, to dama an ce democracy for the people, na mutane ne, kuma mutane za su zaɓi wanda suke so shugabanni. Kuma za ka zaɓi shugaban wanda zai maka amfani, wanda zai yi amfani a rayuwarka. In ka ga ta yi ma amfani sai ka zaɓe su, in ba ta yi ma sai ka canja. To me amfani kuma? Za ka tambaye kanka wani ci gaba ka kawo garin ku, wa ka ɗauka aiki?
Amma Alhaji, yankin da ka fito, ka fito daga jihar Borno, in ka taho tun daga ƙwarai Maiduguri zuwa Abuja, yankin ku da kuke da mataimakin shugaban ƙasa.
Haka ne.
Kwalliya bata biya kuɗin sabulu kuma da kuke da uwa a gindin murhu.
Ya je ya gani.
To bari ga guda ɗaya. Shi mai kai shi Tinubu, President Tinubu ya bar alwashi cewa shi wannan mataimakin vice president Atiku Abubakar da ya ce zai tayar da bai ga lokacin da ya zo kan mulki wai ya faɗa cewa abin state 27 ba sa yi biyan salary, yanzu duk suna biyan salary. Shi dai yanzu abin da shi yake defini a kai, duk kuɗin yana ba gwamnoni ne, gwamnoni suna biyan salary da wadatu. Abin da shi ya faɗa shi ga wata waje yi ma wata da ke gaya maka. Amma fi sabila in an cire tallafi mai, me ya kawo talaka din? Wannan magana babban magana ne. A tsaya a binciki wannan gurin. Da an cire tallafi me ya kawo?
Tsawon shekara
Me ya kawo ci gaba? In an duba wannan, a nan zaka ce eh, zaka yi kaza wannan, zaka yi kaza, zaka yi wannan ba. Kuma duka abin da yake din yadda yake faɗa, ba wa za mu yamace ka sani ba wace sani sosai. Kaga jiki magayi ko kuwa kuɗin sabulu ana duk shewa.
Kwalliya ta biya
Amma akwai abin da kamar yake cewa, ka san dorina in an ɗauka hannu, ka san me ya za da shi?
Ya rage gare ka.
Ba sai da za yi ba. Amma akwai abin da ake faɗa da burbaci ne, bai zan faɗa na Hausa ba gaskiya, amma dorina yana ciki ne. Amma duk wanda ya ji kaziri ya san cewa wannan magana babban magana ne. Abin da ke gaya mutane ne, kowa ya buɗe idon shi, ya yi abin da ya kamata kan shi, kuma a bar kowa ya zaɓin da ya ga dama. Shi abin rayuwa wannan, yau naka gobe na wani ne. Ka faɗa kowa gaskiya, iya gaskiya shine naka.
To, Sheikh Muhammad Jalil, za mu iya cewa har yanzu kana rukunin matasa. Cikin minti 1 ko da rabi, wani sako gare ka ga matasa game da
To, na farko sako gare ni ga matasa da zan ce zaɓe ya taho, ga matasa ma da iyayensu, iyaye su ja hankalin 'ya'yayensu, matasa su zama masu biyayya da kuma shawaran da ake ba su, su ƙauracewa duk wani ɗan siyasa ko wani da zai ba su kayan maye yi amfani da su wajen bangar siyasa. Da su 'yan siyasan da su ji tsoron Allah wajen amfani da matasa da 'ya'yan al'umma gurin amfani da su wajen ba su kayan maye ko kuma tafiya da su bangar siyasa. Su sani cewar Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, ya hana ga wanda ya so. Ko da da wannan matasan ba su ka ba su kayan maye ko baka ba su ba, za ka ci zaɓen ka ba tare da an kashe kowa ba.
Ba tare da ka ɗau kayan maye ko kayan shaye-shaye ka gayyato matasa an hau titi ana bangar siyasa ba.
To shehi, an ce lokaci yayi.
Da haka kiran da za mu yi da jan hankali ga matasa, su kula da wannan, su kuma zama masu biyayya da gaskiya da kuma riƙon amana, da kuma fatan alkhairi. Allah ya zaɓa mana shugabanni da suke nagari waɗanda za su kawo mana gyara a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
To jama'a, a madadin shi Sheikh Muhaddadina Alfalaki daga birnin Kano kuma masanin taurari, da kuma shi Alhaji Mustapha Ali wanda ɗan kasuwa ne, ni Yahaya Hassan Iyatawa da na gabatar da wannan shiri, da shi wanda ke ɗaukar nauyin shirin Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjan kadar Najeriya, ke cewa mu kasance lafiya.